A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ciwon ƴa mace. Shirin ciwon ƴa mace shiri ne wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗinku a kowane sati na Allah. A akwatin talabijin Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda aka saba, a kowane sati na Allah muna gayyato baƙi domin su zo su yi mana fashin baƙi akan abubuwan da suka shafi 'yan uwa mata. Wani lokaci ma hatta da abokan zamanmu, wato maza ma, muna tattaunawa akan al'amuran da suka shafi yau da kullum. A wannan satin Allah mai kowa mai komi ya sa mun yi babban kamu. Mun kamo malama haziƙa wadda take jagora a cikin wannan jiha namu mai albarka, wanda a tarihin jihar Zamfara idan ba a sawo ta ciki ba cikin 'yan gwagwarmaya akan harkar mata ba a yi komi ba. Hajiya Hadiza Muhammad Gumi ita ce wadda muka yi kamu a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ciwon ƴa mace. Hajiya, ko in ce malama, barkanki da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna maki barka zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na ciwon ƴa mace. To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a cikin wannan wata namu mai albarka, watan azumi, watan Ramadan, wanda an koro ya zo yana gangara, wanda muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu da daren Lailatul Qadr, wanda kowa yake son ya tunkara kuma sannan yake son ya amfana a cikin shi. Allah ya sa muna ciki. Ganin cewa wannan dare mai amfani da kuma wa'annan kwanaki da muka wuce na azumi, wa'anda muna roƙon Allah shi karɓar mana ibadunmu da kuma sadakokinmu da muka yi da ma azuminmu da muka yi. Wannan shi ya ba mu dama za mu tattauna wani muhimmin batu a cikin wannan shiri namu mai albarka, waton shirye-shiryen tunkarar bukin sallah ga 'yan uwa mata. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna. Malama Hadiza, a ganinki, ga yadda kike hange, ya ya kamata a ce 'yar uwa mace ta shirya, ta yi tsayin daka na cewa ta tunkari wannan babban buki wanda zai zo mana a nan gaba kaɗan idan Allah ya kai mu, waton bukin sallah ƙarama insha Allah?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karamin sallah lokacin da musulmi duniya gabaki ɗaya aka kasance idan an gama azumi sai yi, you know, na ɗaya dai abubuwa da akwai abubuwa masu dama da ake yi. Na ɗaya, muhimmanci ciki ne zuwa a je a yi raka'a na biyu a masallacin Idi. Da gode wa Allah da Allah ya raya mu, ya kasance mun rayu mun gama har an yi da mu. To, sannan kuma akwai wasu shirye-shiryen da ya kasance ana yi, wasu kuma sun saba, wasu kuma ya zama kamar al'ada. To, kamar yanzu mun saba da cewa idan za a yi sallah karama ko sallah babba, sai iyaye su fara hidimomi. Na ɗaya dai mai gida ya kasance kuɗin cefane, abincin da za a ci ranar sallah, sannan kuma suturorin da yara za su sa, a kai talla, a yi da gasu nan da hidimomi daban-daban. Sannan kuma uwar ɗan da kanta, ita kuma ta nata kuma hidima, sa lalle, kitso da sauran abubuwan nan kuma, you know, sannan kuma a je a ziyarce 'yan uwa da abokin arziki na barka. Alhamdulillah, Allah ya kasance an yi da mu. To, waɗannan abubuwan nan, you know, su ne abubuwan da ake yawancin. Sannan kuma akwai bukukuwan da ya kasance a zo a kamar wajen sarki, a zuwa, you know, a yi abubuwan nan na al'ada, you know, sauran dai duk waɗannan abubuwan nan su ne aka yi na lokacin sallah.
Idan na fahimce ki, kamar ita uwa ya kamata a ce ta tanadi cewa kenan ta kwaɗaitar ko kuma ta faɗakar da 'ya'yanta cewa ya kamata su sa ziyara a cikin zuciyarsu, cewa ya kamata su ziyarci 'yan uwa, ya kamata su ziyarci masallaci. Kamar kasancewa al'ada ita, kusan kowa ma ba a bari ne gida, kusan hatta da yaro ƙarami ma za a ɗauke shi a je da shi masallaci. Kamar irin haka nan kike nufi, ko irin kowa gada a bar shi a baya, sannan kuma mutum ya je fada domin ganin yadda ya kamata.
To kamar irin ita, kamin mu zo wannan abin gaɗin. To kina ganin ita uwa mace ya ya kamata ta kwaɗaitar ko kuma ta zaunar da 'ya'yanta mata, ta aza su bisa ga hanya akan wannan hanya ta zuwa masallaci ɗin? Ya ya kamata su 'ya'ya mata su kasance akan wannan hanya ta zuwa masallaci?
Na farko dai, wannan shekara, saboda kowane sallah na zuwa da irin nashi lokaci. Kamar haihuwa, ɗa, ɗiya, kowane ciki da nakudan da zaka yi, duk kowanne nashi yanayi. Ba wanda kai da farko ba shi haka zai kasance na biyu ba. To haka yanayi ke zuwa. To wannan lokaci Allah ya kawo mana wani aya da ya sako mana, wanda kasance sai mai hankali shi zai iya fahimta. Kuma shi zai gode ma Allah. Saboda akwai, you know, ilimi da yawa cikin wannan yanayi da muka shigo yanzu. To, na ɗaya dai, wannan da muka sama kanmu dole, dole, dole sai an yi sabon sutura, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba dole ba ne. Saboda misali yanzu, ba ka da kuɗi, abin da ke yanzu ana rashin kuɗi. Kina da yanayin da muke ciki na yanzu, Musamman duniya gabaki ɗaya, ba Najeriya kaɗai ba ne.
yanayin da muke ciki da muka samu kanmu.
Duniya gabaki ɗaya. Ga kuɗi kina da shi ajiya, amma bai Sannan kuma an anshe ma kuɗin, har kana kwaɗayi samu naira 50, ya buwaye ka.
yana cikin asusu.
So abubuwa dai yanzu ka gani ilimi ne, so sai ga mai hankali shi zai iya gane, shi kuma zai iya tanadar wanda ya kasance a yi. So yanzu uwa na da, you know, ayyukan da za ta yi masu 'yan nima yawa ciki. Na ɗaya, uba ya hito, zai hita, ya je samo muku abin da za a ci, ya samo me, ya samo me, ya samo me. Ke kuma uwa sai ki zauna ki ce ku dole ne, ba dole ba ne. Kin gane ko? To akwai dole ta kasance abin da akwai, ban da albazaranci. Ko shi mai gida da kai ne, shi ma yana buƙata, saboda kin ga mai gida kullum yana sa jalabiya guda, you know, ke kuma yau ki ce hijabi na yayi kaza, a saka mi ana miki. Ba ki da tunani ki ce to mai gida ke ma ya kamata ke wannan shekara dole ne yanzu sai ka dan samu abin da ka sa. Ko ke din ma kina dan sana'arki, kina dan ajiya, kina iya ma ki je ki auno yadi biyar, ki ce mai gida shekaran ga dai kam alhamdulillah, ga yanan. Ko ɗiya da kansu, kina iya da abin da kin aje, ki dan so yadi, a yi musu hijabi. Saboda shi hijabi shi yayi komai. Me kika sa ciki ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani, haka ne.
Kin fahimta ko? To hijabin kuma zai yi shekarun ma kina gama sallah kuma ki cigaba da abin da abinki. You know? So irin abubuwan nan dole ne, wajibi ne mu kiyaye me muke yi, me ya kamata. Abin da ka ce bature na ce mishi, abin da ke priority ko me aka ce mishi da turanci, abin da kasance dole dole a yi. Amma abin da ba dole ba ne, ba dole ba sai an yi shi. So shawarar da zan ba ga iyaye haka ne.
Ok, to idan na fahimce ki, kina ganin cewa kowane irin al'amari sai an sa haƙuri ciki, kuma kowane irin al'amari sai an samu Taimakekeniya tsakanin Ciki, sannan da hikima.
hikima. da hikima.
To shine ai daman kamar irin yadda kika ce akwai yara ƙanana waɗanda su ba su san babu ba. Kuma waɗannan yaran ɗin suna ganin cewa dole ne sai an ɗinka musu sababbin kaya. To a irin wanga hali, ya kike ganin ita uwa ya kamata ta yi wannan abun cikin hazaƙa, cikin hikima, domin gamsar da 'ya'yanta?
Masha Allah. Kin san dama kin magana mata ne. To shi yasa kin ɓangaren mata daban yake. Amma yara kanana, kamar da kin ce ba su san babu ba ne. To uwa na iya ta je ta samo yadin da bai da tsada. Bai tsada da, saboda komai na da plans. Idan kin shirya abinki, zai maka sauƙi.
Haka ne.
Idan kamar yanzu matarka ta samu ciki, tun watan nan da ka san cewa ta ƙetare watan nan, lokacin zaka fara ajiya, kana tanadi, har ya kai ba sai ka je wurin wani ya ce dala ranta min kuɗin rago ko ko meye da sauran. Kin fahimta ko? To haka ya kasance tun ran da aka san cewa ana fara ce azumi sauran wata 12, 11, har ya kai lokacin da ya kasance gab gashi. Baka aje ba.
Baka aje komai.
Baka biya kowa ajiya ba. To ba a samu matsala ba?
An samu.
To illa dai abin da ya kasance in that respect a kama haka nan, ki diba cikin akwatinki, kina da tsofaffin kaya waɗanda kasance kin na ƙasa akwati, ki hidda su.
na ƙasa
Cikin su ki kai ma tela, tela zai suturta yaranki da shi. Ba dole sai an kashe kuɗi a sai wani ba. So daga bayan Allah ya hore, sai a mayar a saka sai wani. So akwai hidimomin da ya kamata kasance dan tsohon kayan ka sa shi. Akwai abin da za a sai kamar leshi haka, bakin leshi ko mene, a yi mai design design.
Yaro bai san cewa wannan ba So irin abun nan ka gani dubaru ne.
shi bane. Haka.
So in an sa wannan hikima, ai alhamdulillah an wuce wurin.
Haka ne gaskiya. To kasancewa harkokin akwai kuma ɓangaren abinci. To shi kuma abinci kamar irin ana ba ni gishiri in baka manda. Idan a musulunci abin da an ka ce, cewa an ka yi a yi abinci wadatacce wanda a wannan rana ma bai kamata a ce kowa ya sai abinci ba. A ga abinci ya wadata saboda mi? Saboda murna da nuna godiya Allah. To sai kuma wata al'ada ta Bahaushe sai tana nuna cewa ana kawo ma, ni yanzu sai in yi abinci in kai ma makwabta, su ma sai su yi su kawo mini. To kina ganin ita wannan al'ada tana da kyau a ci gaba da ita koko ya ake yi, koko za a mata kwaskwarima?
To wannan al'ada al'ada ne.
Na'am.
Duk abin da bai saba ma addini ba. To amma da zaran ya saba ma addini an samu akasi.
Haka.
So wannan ka kawo min abinci, ni kuma in kai miki abinci, to me fa'idarta?
Babu.
Ina ke fahimta ko? Sannan shin ina abincin ba ina da shi nake yi ba? To almajiranmu da suka yawo cikin gari, wanda ba su da abin da za su ci, to ya kai da su?
Haka.
So akwai abubuwan da ya kasance in wake da shinkafa gare ki, ki dafa gwargwadon abin da kike da shi. Kar ka wuce gona da iri. Ka san inda Allah ya aje ka. Dan matsalan da muke samu, diba na gaba wanda ya hi ni, ba ka waiwayo wanda ka hi.
Na'am.
Dan ka rena mai gida ya kawo dan rabin tiya ɗi ne, ke kuma kina ganin cewa gidan su Amina an kai musu buhu. Kina to ya ka, no, ki gode wa Allah da wannan ni'iman da Allah ya yi miki.
Na'am.
Dan kin gode mishi, sai kara maka.
Sosai haka.
So shi ne matsala da abin da muke samu, aka kasance kuma ɗiyanmu ko sun aure sai su ɗauki tarbiyyar da suka gani uwarsu take nunawa, su aza ko abin ƙwarai ne.
Dama uwa makaranta ce.
Makaranta ce.
Eh, dama.
So wannan dai nawa shawara ce, mutum dai kar ka yi dan uwan ka zai. Nama ba dole ba ne.
Haka.
Ba dole ba ne. In ya samu kashi ne, yi da shi haka. In babu shi, ki dafa ki sa ke kayan yaji, shi ya abinci.
A sa daudawa.
A sa, in yana cin daddawa, ƙamshi.
sai a sa daudawa ta yi ta
A yi abun da Allah ya hore muku. Iyaka kuma wanda zai kasance ka bayar, sai ka bayar. Dan ba gidan su Amina an kawo miki nama da katon kafan kaji da me, ke ko ki saki da abin da kace ki sai ki gode wa abin da Allah ya baku.
Na'am.
Sai a ci. Tunda ta san ta hika abin ta dan abun ga, amma ba ki ce wai dan dai ta kai ni ma bari in kai mata.
Mata, eh.
No, ba haka nan ba ne. Ni dai fahimta ta fa.
Haka. Masu kallon mu, kuna tare da shirin Ciwon 'Ya Mace wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗinku na Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a cikin jihar Zamfara. Muna tattaunawa akan shirye-shiryen da ya kamata mace ta kasance ta shirya akan tunkarar bukin sallah wanda yake a nan gaba kaɗan. Malama, mu dawo ta harkar tarbiyya. Akwai ziyarce-ziyarce, yawon sallah, wanda aka ce ma yawon sallah, wanda ziyarce-ziyarce ne, yana da kyau ba bai da kyau ba. Amma wasu abubuwa kuma sun zo sun shiga ciki wanda yake kuma yana kawo kamar akwai haramci cikin shi. Ya ya kamata a ce uwa mace ta tarbiyyantar da ɗiyanta ko ta aza ɗiyanta akan hanyar da ya kamata ko ya dace?
Wanda aka ce tun ranar wanka an zubar da kyau. Dalilin na ce haka nan, Bahaushe na cewa kunya aka san Bahaushe.
Sosai.
Saboda Bahaushe zaka gan shi ya shiga dawa nake magana. Dan saboda tarbiyya abubuwa sun lalace. Idan ya shiga daji, shi kadai cikin daji ba kowa, sai ya ji ni tusa tu mai wari, sai ya waiwayo tukuna ya ji ko akwai mai Saboda kunya da nauyi kar wani ya ji.
kallon shi.
To yanzu ina kunya yake?
Babu.
To waɗannan abubuwan nan ya kamata ce ana zuwa makaranta. Malamai na wa'azi. Sarakuna mu na iyaka gwargwadon su.
Suna faɗakarwa.
Suna faɗakarwa. So amma uwaye sun kasance ga duniya ga na an kawo muku ɗiya, ga ku ga ɗiya. Haka addini ya ce? Bai ce ba. Musamman zan baki wani bayani yanzu. Shekaran jiya an yi wani musabaka. Wasu yara sun tara kansu, sun je su kira yara daga makarantu daban-daban daban, a kawo su a yi musabaka, a zo a ba da su. Wallahi sai da sarkin jiha, sarkin Gusau, masarautar Gusau, Yana wurin 10, 11 o'clock da aka bashi yana wurin.
Emir.
Sannan ake duk yaron da ya yi sai ya ɗauka wani ce a sha ruwa. Duk haka ya ta musu.
Masha Allah.
Kin gani? Sarki ya nashi. Haka nan ma sarkin Kaura Namoda.
Ibrahim Gusau Primary School da suke da suna wani program da suke yi na koya ma yara dahuwa abinci da abubuwa da sabulu da me.
Irin abin
Sai da ya taho da Kaura, da farkon da za a yi launching, sai da ya turo wani a za a wakilce shi. Da ya dawo sai ya nashi ziyara daban. To kin gani, sarakuna, sarki ne fa ya bar
Masarautar shi ya zo.
Ya zo. To me yasa uba wai wurin bidan kuɗi ka turo yaranka makaranta, a kira, baka taɓa zuwa, baka san me makaranta da ɗanka ba, baka san ina makaranta da ɗanka yake ba. Ita uwa komi PTA menene, baka damu ba, to ya abin zai kasance?
ita ce. Ha, ba ta.
To an samu matsala kenan.
Haka ne sosai.
So yana da kyau uba ya gyara zamantakewar shi, saboda dole ne kana da time da yaranka. Da in baka da time, in baka da lokacin yaranka, na waje su yi maka wanda suka so gyara maka ɗiyanka.
Dama ai abokin, Bature yana cewa gwada man abokinka in gaya maka halinka. Haka ne dama. Sannan kuma a al'adar Bahaushe kowa, kamar yadda kika ce, akwai rawar da ya kamata ya taka a kan tarbiyya. Sarakuna, malamai, iyaye, maƙwabta. To a halin yanzu kuma sai an ka bar iyaye su kaɗai tilo da tarbiyya. Ina za su iya? Ba su iya, saboda idan suna cikin gida ne suke tare da uwayensu. Idan suka hita waje, na maƙwabta ne su za su yi. A lokacin da yaro zai yi abun da za a tsawata, lokacin maƙwabci zai kalla yana dariya. Ina duniya? Duniya ta riga ta tafi. Allah dai ya sa mu dace. Wannan abu me za ki ce? Ya kamata ki ɗan ce wani abu akan harkar maƙwabci, saboda komi ya ɗebe hannun shi ga kan tarbiyyar ɗan maƙwabci. Ya kamata ki ce wani abu, malam.
To, wannan shi yake ce stakeholders.
Yes.
Kowa da na haƙƙi da zai kasance. Amma mu bincika kanmu, mu iyayen da kanmu, mu bincika kanmu. Da lokacin da muna yara, idan ka yi laifi, Baban Sani zai kama ka ya zane ka.
Haka.
Uwa ta ce, "Karame." Amma yanzu ko malamin makaranta ya hukunta yaro, sai a Tamsa.
Wai sai a kai ma takakka.
To, belenta Makwabci.
Ba tarbiyya.
A ce, "Dan ku gwada mana kuɗi gare ku." To, kin gani, abubuwa sun mu za mu gyara kanmu, mu gyara kanmu sannan. Kin gani yanzu, yaro ko yarinya ko ɗiya budurwa, uwa, uba ya je bida abinci, uwa ta aza mata talla.
Bai yi ba.
Sannan kuma bata san to shin su waye abokananta. Yarinya nan tana da handset, uwa bata san ma tana da handset ba.
Ƙwarai.
Tana hulɗa da mutanen waje.
Sosai.
Uwa bata sani ba. To, waɗannan abubuwa kuma ko makwabci ya gani ya faɗi, magulmaci, wa ya sa ka? Ni na sa ka ne?
Lallai.
Kyale min ɗiyata.
Haka ne.
Ni na haihe abita, ni na ɗauki abita wata. Kin gani wasu ya shige ciki. So idan mun gyara, an ce gyara kayanka bai taɓa zama kamar mu raba ba.
Sauke mu raba.
So yana da kyau mu uwaye mu gyara kanmu. Saboda da kisa gan cewa uwa nan gida da nan gida, nan gida, yau a zo gidan Amina a zauna A hira.
a yi hira.
Gobe a je gidan wannan. So ɗiya kuma su gani, saboda duk abin da uwaye ka aikatawa, yara suna kallo.
Sosai.
To sannan ilimin na shiga cikin kwakwalwarsu. Gobe kuma su je gidan miji, haka za su aikata.
Haka ne gaskiya.
In ba daidai ba ne, to an kai mugu abu.
Mugu abu sosai.
In kuma ya da kyau, alhamdulillah. So da haka nan uwaye su gyara.
Akwai wata al'ada wadda hatta ma mutu za a ce. Al'adar maƙwabci da maƙwabci, maƙwabci ya hito bayan sallar isha'i ya ɗauko abincin gidan shi ya hito da shi waje. Maƙwabci ya ɗauko nashi ya hito da shi waje, ko babu daɗi a taru a haɗa hannu a ci. To wannan al'ada yau har ta mutu. To malama, ya kike ganin irin wannan al'ada, wace irin rawa take takawa a cikin al'umma?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tarbiyyantar da mu akan makwabci. Har aka ce gida 40 nan, 40 nan. To ina yake? Yanzu sai gidanka sai ka sa katanga, katoton katanga, ka keɓe sai kai da ɗiyanka.
Sosai.
To ina za mu? Amma ka mutu, yau ka faɗi, ko ɗanka ya faɗi, sai makwabcin nan da ka rena.
Sosai.
Shi za bi da abun nan. So shi ne yasa na ce cewa dole ne mu gyara halayyar mu, mu da kanmu, mu tarbiyyantar da kanmu inda muka zubar. Sannan sai ɗiyanmu su koya.
Su ɗauka.
So da haka ne yana da kyau. To yanzu ko ba ni da shi, da shi yasa da nike Turai, wallahi komai da za a bani ban iya zama kasan Bature. In je in gama in dawo wata, saboda na gan nan Gusau na namu. Wallahi ba kasan da ya wuce min Gusau.
Babu ta.
Dalilin me? Idan na hita abin nan, ina buƙatar gishiri, In leka gidan wani. Kai baka ni gishiri. Amma can da muke goyi muna koyo koyon su, ba ka taba ka zo ka a ce barawo ne kawai, police come and arrest him. So ka gani akwai su saboda nasu al'ada kenan. Amma namu mun duka mun kwashe namu mun wasar cikin bola, mun ara nasu. Da gani na waɗannan abubuwan yana da kyau a gyara, saboda kin gani na ɗaya lokacin da ina tsofaffinmu na nan da rai, komai da tafiya shi duk yana zuwa makaranta zai da littafi. Amma yanzu ina sai majalisa.
Na'am.
Majalisa, bala'in majalisa. Ba Abun da ake wurin na illa dai mata wani ta wuce a dibe ta, ta ja hijabi ta kaza, wannan ya wuce ta kai mata ta mallake shi.
Gulma.
Ba abun da ake wurin illa dai gulmace gulmace. So yana da kyau su waɗannan, shin ba ku da aikin yi ne? Mai zuwa ma aikin ma da dawowa kawai ya sa wurin ya ce ga tea. Tea din me? Tea ba iya sha gida ne? Ko kuma mata ta ba ta daha tea din ta bashi? So kin gani abubuwan nan duk aikin sheɗan ne. Da haka ne yana da kyau mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo mana ni'imarsa, Allah ya kasance ya gyara mana waɗannan tarbiyyar da mun ɗauko ma kanmu, da mu muka ɗauko ma kanmu.
Sosai.
So mun aje waɗannan abubuwan nan, komai zai tafi daidai insha Allah. Sannan da kwaɗayi.
A aje kwaɗayi.
Aje kwaɗayi. In wani ya baka, baka roke shi ba, ka ce ka gode ka ansa.
Sa hannu biyu ka
In bai baka ba, ba ruwanka da abi ne ka. Bana talauci, Allah shi ke azurta wanda ya so.
Sosai.
So idan bai baka ba, kenan kana ce to kana kara Allah kake kaiwa ko yaya?
To shi.
So akwai matsala. So idan mun gode wa Allah da ni'iman da ya mana, zai kara mana.
Sosai.
So shine bayani zan ɗan kara wannan kan wannan.
To masha Allah, a naki gani a gurguje cikin 'yan mintota, wani irin shawara ya kamata ki ba ma, ko da yake bari mu ɗan dawo baya. A gani cikin waɗanga kwanaki da suka rage, kamar 10 da suka rage, akwai wata al'ada da ake yi, ana zuwa harkar tahajjud a da daddare. A ganinki, wayannan 'yan mata masu hitowa suna zuwa da maza, samari masu biyar titi suna zuwa, wasu ba sallah ɗin ke kai su ba. Wane shawara ne ya kamata ki ba iyaye mata na ganin cewa sun samu 'ya'yansu ido, musamman ɗiya mata, akan wannan sallah ta tahajjud da suka zo?
Akwai babban matsala.
Na.
Dan ni na gani ma idanuna wuraren da na kasance, saboda mijina ya bani izini da ɗiya gaba ɗaya mu kwasa mu tafi mu je mu yi. Amma na ga wasu abubuwan da bai dace ba.
Na.
Ɗiya, kin baro gida, zaki je tahajjud, zaki je wajen sallah. Kin kwaso Kur'ani hannunki. Kin zo, kin kwaso Kur'ani, kin tafi da Kur'ani. To, malam na ya riga ya tada sallah. Baki tada, baki ka ba, ba komi ba. Illa dai, wani, ina ne ake? Ina ne ake? Eh? You know, waɗannan abubuwan nan idan akwai matsala wallahi.
Gaskiya.
Ba yaran matan ba, ba iyayen matan ba, ba mazan ba ma su ma da kansu.
Subhanallah.
Sannan kuma idan an zo, kowa na zaune, ana sallah, an fatiha, an kusa ce Allah, sai ga kowa ya tashi da gudu, sannan a yi kabara. To, who is deceiving who?
Gaskiya, wannan to ba sallah ba ce.
Wa kake dan, wa kuri kin Allah kake wa wayo?
Ana ɗan rage zango ne kenan wanda kuma bai kamata ba.
To, so da haka Akwai matsala ƙwarai da gaskiya.
Akwai matsala gaskiya.
Sannan malamai na wa'azi kullum ana faɗi. Ki ga mutum zai shiga masallaci ma bai san ma kafan dama zai shiga, ba ruwa ne, ba ko guda. Kuma ki ga ma wanda ya sauka wannan kila ma shi ma zai je ja sallah ɗin. Wallahi kina kallon da kafa hagu zai shiga cikin masallaci.
Subhanallah.
Akwai matsala.
Eh, gaskiya.
To, ku ku gwada cewa Allah ya maka, Allah ya baka, Allah ya baka basira ka haɗa Qur'ani. To, mun da bamu da shi, ban iya karanta, ana iya, alhamdulillah, na iya karanta Qur'ani, amma ban iya fasarawa. Amma abin da nike, abin da ban fahimta ba, zan samu malami na ce ya abun yake. Akwai littattafai na wanda nake iya karanta Hausa ne ko na Turanci, in diba abina, in ban fahimta ba, in tambayi malamin bayani. Sannan in gyara. Dan idan kina abu ba gyara, akwai matsala.
Akwai matsala.
So wannan abu gaskiya akwai gyara. Ba hana ba, tunda malamai ba su hana ba, amma ya kamata A diba abin da ya kasance a yi.
a ce a diba. Sosai.
So iyaye kuma su kiyaye, saboda za ka ga wasu samari maza da shigowa kawai ki ji a fara hita kin kin kama wani abu na ta
Ana zuwa wurin hira kenan, an haɗa appointment kenan.
Ba appointment ba. Mazan dai, ki ga wani ya hita can ya ɗauki buta na ki ga, duk dai kawai sai na biyu ya bi, haka dai kawai za ci gaba da shiririta har a gama.
To akwai cikin tafsir ɗin da aka yi, akwai malamai da suna faɗakarwa cewa matan nan da ka zuwa kamar zawarawa haka ko kuma 'yan mata budare, wasu ba sallar suke zuwa yi ba, wasu hira ce ke kai su. Wataƙila ba a barin ta gida cewa ta hita, amma daga nan ta batun sallah za ta kice da wani saurayinta sai su je su haɗu. Ya kike ganin wannan?
A ni ban ga wannan ba.
A Ana yi.
Ana yi. A nufi na ban ga wannan ba.
Wai wani shawara zaki ba su uwaye?
Ita bazawara din ba ta san ciwon kanta ba.
Gaskiya.
Dan mai son ka yanzu gida, ƙofar gidan ubanka ko gidan laka ne, gida uba gida uba ne. Yanzu ƙofar gidan ku zai hira da ke, to kin zama diyar na mace ta gari kenan. Amma idan ki ce wai sai kun haɗu ƙofar gidan wasu, me amfanin sa?
Babu.
So da haka ne ba abin da yake damuna kan wannan ba yaran mata ba, tunda ban san waye bazawara ba, ba rubuta ga fuska ba. Sannan kuma mata aure, kin tabbatar da mata aure ce, amma an zo ana wasu abubuwa illa dai a yi ta hira, a ɗauka hira, wannan hira dai kawai tsakanin su ne.
Ita wanda ya kamata ita mata aure.
Mazan suna cikin masallaci, mata gaya ma ki kuma su ma din suna nasu hira. To shin me ka zo yi sallan kenan? To kin yana akwai matsala. So yana da kyau dai mu mu gyara shi, ce dole mu mu gyara kanmu.
Sosai.
Mu gyara kanmu da mu da Allah, to komai zai daidai.
To a gurguje, kasancewa ki magana cewa kayan sallah, abinci da abun da tsafta da komi game da ita mace, a gurguje, idan Allah ya ba mutum ya ni'imta shi da wa'yanga abubuwan, ya kamata ya yi handling ɗin abun? Ita mace madadin ta yi almubazzaranci, kin san irin lokacin sallah ana samu, a gurguje cikin 'yan daƙiƙoƙi, in Allah ya yassare ma mutum, ya kamata a ce ya tanada abun na sallah ɗin?
To matsala na ɗaya dai albazaranci na ba aure, sai a yi da gaskiya. Saboda ka gani gida, kin zo gida an wanke shinkafa, ki diba kororo sai ki gan shinkafa zube Makwarara.
cikin makwarara.
Kin fahimta ko? To ba albazaranci ba kenan ba? To sannan ga abin da ya kamata ki tanadar, ki kiyaye, ba ki kiyaye ba. Amma kullum ana sa miji bai yi ba, miji, shin miji guda ne fa, kuma yana da mata kila ɗaya, biyu, uku, huɗu, Allah ya bashi izini aure huɗu, kuma ga ɗiya birjit.
Anya ba karambani ba ne Wani?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wani ba karambani ba ne ya kai yana ɗebo mata huɗu?
A'a, ba karambani ba ne, dan dai ni gani na ba ka aure matan da ba taka ba, kuma ba ka hayar. Gaskiya ne, magana gaskiya ne.
Haka ne.
Don haka kar mu wuce gonar da ba tamu bace. Ni ba malaman islamiyya ba, ni Malama boko ne.
addini bace. Haka ne to, haka ne. To muna godiya, Malama Hadiza Muhammad Gumi, da kika shigo cikin wannan shiri namu mai albarka, kika zo kika yi mana fashin baki akan wannan maudu'i namu mai muhimmanci. Mata sun ji irin yadda ya kamata su tanada kayan sallah, kayan kamar yadda kika ce kayan sallah ba wajibi ba ne, na ƙasan akwatin kama gabaki ɗaya idan ka ɗauko ka wanke shi ka goge shi ma za ka hita ka je masallaci da shi, kuma za ka kalli mutane, mutane za su kalle ka, ka sabunta, ka yi sunna yadda aka ce kenan. Idan Allah ya hore kuma mace za ta dafa abinci, kuma za ta yi sadaka, za ta yi kyauta, amma ban da almubazzaranci. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malama Hadiza Muhammad Gumi, wadda ta shigo ta yi mana fashin baki a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kasancewa lokaci ya kawo mana gab kuma ya yi mana halin namu. Duka duka ni Shafa'atu Salihu Labbu nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu haɗu a wani sati.